Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Alamin Islamic Center, ku je, tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Muhammad Sani, wacce aka fi sani da Ummi Karma.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Musamman wannan maganinmu da ya shahara, wato Masturbation Flush Out. Wannan magani yana maganin cututtuka da dama da suka shafi al'aurar ɗan adam, wanda duk matsalar da ya haifa maka, kama daga kan ƙanƙancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, ƙuraje, wasu ma tana kai su hatta ga matsalar rashin haihuwa, sun yi sun yi ba su samu biyan buƙata ba. Idan ka san ka aikata istimina'i, ka zo wannan cibiya ta tanadar maka wannan maganin da za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. In Allah ya yarda za ka samu biyan buƙata. Ina mutane masu fama da matsalar hepatitis, wato hepatitis B ne da kai, C ne, A ne, wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar hawan jini, suga, ulcer, sikila, ku garzayo wannan cibiya ta Al'amin.
Ina mata masu fama da matsalar sanyi, wato infection.
Wata za ka same ta ya haifar mata da matsaloli kala-kala irin su fitan farin ruwa, rashin sha'awa, rikicewar al'ada, ƙuraje, kai wata ma hatta yana kai ta ga matsala ta rashin haihuwa.
Ku garzayo ku zo wannan cibiya ta mu ta Al'amin. Insha Allahu za ku samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da jinnu, wato shafar aljanu. Wata za ka ganta shekarunta sun ja amma ko mashinshini babu, an rasa gane kan matsalar. Wannan sharri ne na jinnul ashik. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da za ku yi amfani da shi, in Allah yadda za ku samu biyan buƙata. Ina masu fama da matsalar cutar HIV? Haƙiƙa cutar HIV na da magani, sai dai kai ne baka san maganinta ba, saboda Ubangiji babu cutar da ya saukar sai da ya saukar da maganinta. A saboda haka ne a kullum muke yi wa manya-manyan malamanmu godiya bisa jajircewa da yin nazari da bincike, inda suka binciko mana sahihin maganin da za ka yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala.
Babban ofis ɗin yana nan a Kano, Na'ibawa Zaria Road, a Top Plaza, opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma muna nan a Rafin Atiku, a Royal Plaza, shago mai namba 10. A Suleja kuma muna nan a General Hospital, Pass and Garden.
Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Niamey, Agadas, Difa, Tawa da kuma Maradi. A Agadas muna nan a Rocin Kare kusa da masallacin Larabawa. Mutanen Libya za ku iya samun mu a Tripoli, Misrata da Sabaha. Mutanen Ghana za ku iya samun mu a Accra. Mutanen Kamaru za ku iya samun mu a Duwala, Ngaoundéré da kuma Yawunde. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, za ta iya aika maka maganinka duk inda kake cikin aminci da ikon Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi ne, ah, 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 yanayi ne, ah. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya zanye. Laifin da na yi rashin sani ne, taimaka ya zanayi. Inda laifi na yi, inda kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
A yau ne aka kama wani matashi mai suna Suleiman Musa da hannu dumu-dumu da garkuwa da ɗan matashin yaro ɗan shekara 8 mai suna Yusuf Ibrahim, inda yake neman kuɗin fansa naira miliyan 10. 'Yan sanda sun yi nasarar cafke wannan yaron ne a wani gari mai suna Kusfa. Sai kuma ɓangaren wasanni. Real Madrid ta yi nasara akan Barcelona da ci 2-1.
Nuratu, me kuma ya faru?
Mama Nihal.
Nihal ta mutu ne?
A'a, har yanzu dai tun da aka ɗauke ta ba a ganta ba.
Allah sarki, yarinyar kirki. Allah ya bayyana ta, muna nan muna addu'a Allah ya bayyana ta. Ki tashi ki je ki karasa breakfast ɗinki ki tafi makaranta. Kar ki makara.
Morning, how are you? What are you doing here? Go to the class.
So, ladies and gentlemen, abin da yake gabanmu jarabawa ce ta final year da ta matso mu. Don haka so mun yi amfani da wannan damar mun nemo last past question papers. So, su ne duk da kuke gani a hannunku. So, mun nemo na shekara daga shekara ɗaya zuwa biyu, uku baya haka. So, yanzu zan ɗan yi muku bayani a taƙaice akan abin da yake ciki, yacce ya kamata mutum ya ansa question paper aka tambaye shi based on objectives ko AC. So yanzu dai wannan objectives ce a hannunmu. Saboda mahimmancin waɗannan subjects ɗin na English da mathematics, So ko da fa in baka ci waɗannan jarabawoyin ba, ba za ka samu admission ba sai ka gyara a gaba. So don haka za mu yi amfani da wannan dama kamar yacce muka yi jiya mu ɗan ƙara bayani a taƙaice saboda yacce kowa zai fahimta. So yanzu zan nuna muku yacce in mutum aka bashi takarda ta objectives da booklet na essay zai ansa. So yanzu za mu ɗan karanta wannan a taƙaice, sai in ɗan muku tambayoyi in ga kun gane abin da muka yi jiya. Question 1, aka ce, from the option letter A to E, choosing the one that has been some sound and the one represented by a letter S. Sai aka ce underline. So A, high, V, key, C, range, D, said, E, size. Which is the correct answer? So Sumaya.
A.
A. Okay, let me repeat it again. Sai aka ce the one correct option is the one letter A, because only high has the same sound as the one underlined in I, then false answer space A will be shared as shown below. So A is the correct answer. Move to question 2. Aka ce the current option is the one letter D, because only red has some vowels sound as the one underlined in head, vowels, plow, low, sold, and son.
I have a question.
Okay.
Okay, like this place, the place you stopped yesterday. You talked about a verb. You said a verb is an action word used instead of a noun. Can you please give us an example of a verb?
Thank you very much. Please clap yourself. My students, any questions?
Yes, sir. I have a questions. What is the value of x in the equation 2x plus 5 equals to 11?
The final answer is 3. Go and do it again.
Thank you, sir.
Sir, I have a question.
Okay.
3 sata plus 3 sata is equals to what, sir?
It's equal to 6 sata.
Sir, I have a question.
Okay.
1 sata plus 1 sata is equal to what?
It's equal to 2 sata. What do you mean?
No, sir. Yeah, we like you, sir.
Abba Ra'is, ba za ka fita ba kenan.
A so ki shiga na fita?
A'a, yau ni cikin farin ciki ma nake yi. Yau ka wani a gida babu inda ka je, tun la'asar ka dawo fa. Bari in je in haɗo maka tea shaf shaf ka sha, saboda farin cikin da nake ciki yau.
Na gode to.
Yawa.
Ka gane ne Bitu? Wallahi ina gaya ma ka eh. A ina da zan kira ka Bitu dan tsaya.
Yanayi.
Sanda dawowa ya.
Ka Yusuf. Zo nan.
Yanayi.
Yusuf, ba na gane maka kwana biyu. Ka zama busy. So in ka taso daga makarantar ma ko kasuwa ba ka zuwa.
Lafiya lau yaya, ai ka san da yake jarrabawa ta to shine muke dagewa domin mu ga mun samu result masu kyau.
Yan boko, yan boko. Allah ya taimaka.
Yanayi. Yanayi.
Ka san me yake damuna ne wai?
A sai ka faɗa.
Ni ina tunanin na gama makaranta so zan tafi America ko wani Turkish. Wai babana yana ce min ya tsara min wani planning wai wanda zan dogara da kaina. So wai ina gama makarantar nan wai zan je in koma wai gyaran bakaniki. Gyaran mota ba.
Ai sana'a ce.
Sana'a?
Eh, gata yake so ya ma.
Wani irin gata kuma? Kai yanzu baka tunanin Asma'u ta kawo gyaran mota ta zo ta same ni a cikin bakin mai.
Kai wannan shine tunaninka?
Haba. Haba. Kai haba, kai ma haba, kai a matsayinka na big boy ka zo ni fa Jabir fa.
Kai wannan shine tunaninka?
To kai ya ina ma magana kaman kanka baya kawo ta kana ce min wani abu kuma.
Ni ne ma kai. Wani sai da ka sake sa abun nan. Ka san makarantar nan fa in mun shiga class za a yi ma magana fa.
To ai kai kai ka san ba zan shiga aji da wannan ba, before mu tafi zan sa shi aljihu na ai.
Ya dai kamata gaskiya. Mu je.
Kana ganewa.
I don't know why.
It is not what you think, Nafisa. All this envy will pass after we graduate.
Ai sun raina mu ne, dole mu yi yadda za mu yi mu kare mutuncinmu.
Kana da gaskiya, shi yasa kake burge ni, senior.
Ai a zamanin nan idan ka sake mutuncinka ya zuba idan gayu, to wallahi ka shiga uku.
Kana da gaskiya, Yusuf.
Kai dai na daban ne. Ka taɓa tuna wani alkawari da ne maka?
Ai ba zan manta ba.
In baka manta ba, faɗi in ji.
Power bank.
Baka manta ba, to gashi na kawo maka.
Kai, gaskiya na gode Queen, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya Allah, babu godiya tsakaninmu. Dan dukan mu nan 'yan uwa na ɗauke mu.
Eh, ka san muna zuwa lesson ne da Bilal, to shi yasa ba na samun zuwa kasuwa. Amma insha Allah gobe idan na tashi da wuri zan shigo kasuwa.
Amma Yusuf, zan baka shawara. Ya kamata dukkanin abin da yake damunka ko ya shige maka duhu ka ringa gaya mu. Duk duniya baka da sama da ni. Ni wanka ne. Dole duk wata damuwa an ka shiga, kafin ka gaya wa kowa, ne ya kamata ka zo ka fara tarawa ka gaya mu.
Insha Allah yaya.
Wayyo wayyo kaina, mai shige yanayi, wayyo Allah, Allah fitar da mu.
To officer, wallahi ban gane ba. Har yanzu ba wani magana. Tun dai da muke abu ɗaya muke ta yi. Har yanzu ba wani ƙwaƙƙwaran magana.
Alhaji Mustapha, aikin bincike yana da matakai, kuma ba za mu ɗauki matakan da ko matakin da zai cutar da 'yarka ba. Muna da buƙatar ƙarin lokaci.
Lokaci? Haba DSP, yanzu idan 'yarka aka sace za ka buƙaci lokaci?
Na fahimci halin da kake ciki, amma
Baka fahimci halin da nake ciki ba gaskiya, dan baka taɓa rasa yadda kake matuƙar so ba, kwana da kwanaki baka ji motsinta ba. Haba, ni har yarinya ce 'yar ƙarama.
Babu damuwa, ka kwantar da hankalinka Alhaji Mustapha. Mun samu sabbin bayanai, kuma in Allah yadda za mu canza dabarun bincikenmu da yadda Allah.
Ni ba labari nake so ka bani ba, aikin kawai nake so in gani a ƙasa shine.
To babu damuwa, bari in ƙyale ka yanzu, zuwa ɗan wani lokaci idan wani abun kuma ya ƙara tasowa wadda za mu buƙaci mu zo gurinka don mu tambaye ka wasu 'yan tambayoyi, zan ƙara dawowa. Sai a ƙara haƙuri.
Yanayi, ah, yanayi, yanayi, ah.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Nekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci Da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
The great Nigerian student! I want to hear. Yeah. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. Talk. I want to talk.
Talk. Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Yanayi, aha, aha, yanayi, aha, yanayi, aha, yanayi.
Kana jin ƙishi ko?
Ina buƙatar ruwa. Ka taimaka min.
Ka shirya faɗa mana gaskiya?
Ba wata gaskiya da zan faɗa wacce ta wuce abin da na faɗa.
Ka faɗa mana gaskiya ko domin iyalinka.
Ranka ya daɗe. Ba ni da wata niyya ta cutar da Nihal. Abin da na faɗa shine gaskiya.
Ai ko za ka kasance a nan wurin ba ci, ba sha, sannan bacci ma ba za ka yi ba har sai ka faɗa mana gaskiya.
Ranka ya daɗe, ku fahimce ni, ku taimaka min.
Yanayi, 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 yanayi.
Ba ka ma ci abincin ba? Har na tsawon wani lokaci za mu ci gaba da kukan nan? Please, Hubby, ka daina kukan nan. Na san zuciyarka na cikin azaba. Amma ka sani Allah na tare da mu.
Zuciyata tana ƙuna, Hasina.
Yanayi.
Wa ya san halin da Nihal take ciki?
Yanayi.
Wa ya sani ma ko za mu sake ganin ta ba?
A'a, za ta dawo. Ka tuna Allah baya barin bawansa a cikin duhu har abada.
Inda kuskure ne na yi.
Mu ɗauki wannan abu a matsayin jarabawa. Kuma za ta wuce insha Allah.
Ba ko bacci ma ba na yi. Yanayi.
Kin san me wa'annan azzalumai suke yi wa mata in sun kama su a daji?
Yanayi. Wayyo.
You have no idea.
Wayyo, wayyo, wayyo.
Wa'annan mutanen da ya
Yanayi. Yanayi.
Muka mai da hankali a karatun nan.
Gaskiya wannan exam zai yi zafi da yawa.
Good morning, sir.
Good morning. How are you? Addition.
Plus.
Subtraction.
Minus.
Multiplication.
Times.
Why are you here?
Sir, muna preparing nazarin karatun examination ɗinmu na NECO and WAEC ne.
Ba ku shiga aji ba kuma?
Sir, we are just trying to be focused.
Okay. Let me go and come back.
Okay, sir.
I'll teach you another lesson.
Thank you, sir.
Bye. My best talented, gifted student.
Thank you, sir.
God bless you.
Amen. Three bosa to our mathematics teacher.
Yes.
Bosa, bosa, bosa.
Thank you.
Thank you, sir.
The talented student.
Thank you, sir.
The gifted student.
Thank you.
The blessing of Almighty Allah be with you.
Junior, kin san jikin mutane duk yayi sanyi ba.
Ni ma jikina ya sanyi, Jabir. Akwai tashin hankali ka rasa aboki ko amini.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Amma abin da nake so ku gane, kuɗi kawai suke buƙata. To amma kuma kun san cewar yayanta gwaska ne. Daga naira 1 zuwa ko nawa ne suka nema zai iya biya akan a bata ita.
Amma fa gaskiya an daɗe ba a kawo ba.
Daɗewa ba matsala ba ne. Wani har wata ɗaya yana yi, kuma daga baya a yi solving ɗin case ɗin kuma ya fito.
Sannunku. Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Abubakar ko? Head na White House ba?
Yes, sir.
Sunana Inspector Sunusi. Akwai wasu 'yan tambayoyi da za mu yi muku, kar ku damu, a nan office ɗin principal wanda za ku ɗan amsa mana su.
Ranka ya daɗe, lafiya?
Malama, lafiya ƙalau.
Ina za ka je min da ɗalibai kuma?
Malama, ki haƙuri.
Amma dai ka san nan makaranta ce ko? Shin da izinin principal ma ka shigo?
Yanzu haka abokin aiki na DSP yana office ɗin principal. So za mu tafi da su. Akwai 'yan tambayoyi da za su amsa mana. Malama, ku biyo ni mu je office ɗin principal ɗin gaba ɗaya ba?
Wait, wait, wait a little bit. Yes, an kama Jabir da Junior. Oh my God, we are in trouble.
Yallaɓai sir, me yasa 'yan sanda za su zo a cikin makaranta su tafi mana da yara? Ba duk wani abin buƙata ba an ba su shi ba?
Haka ne. Gaskiya ne an ba su. Amma sai dai yaran suna cikin zargi dumu-dumu.
Duk da haka ranka ya daɗe, yaran nan yara ne ƙanana, bai kamata a zarge su da ɓatan Nihal ba. Domin wannan case ɗin kidnapping ne kuma capital offense. Wannan case ɗin zai iya lalata rayuwar duk wanda sunansa ya fito a cikin wannan zargin.
Wannan gaskiya ne. A ranka ya daɗe, gaskiya ina ganin ya kamata mu je mu zauna da shugaban 'yan sandan nan domin mu sanar masa cewa magana ta gaskiya ba ma buƙatar mu sake ganin wani jami'in tsaro ko ɗaya su shigo mana cikin makarantar nan.
Ni abin da yake damuna, iyayen yaran nan ba su san an kama yaran nan ba. Kuma yaushe ne za a sake su?
Kunga, haƙuri za mu yi, mu je mu zauna da IPO ɗin da case ɗin nan yake hannunsa. Mu yi magana ta fahimta.
Yanayi, yanayi, yanayi.
Duka 'yan sanda fa sun kama su. Suna hannunsu gaba ɗaya tun ɗazu. Duka gaba ɗaya mu muka sa su a cikin wannan tashin hankalin.
Na sani, Beauty. Shi sa na fita da wuri kafin su ƙaraso. Amma na faɗa muku ku manta da wannan abin mana.
Me yasa kake tunanin zan iya mantawa da Nihal a rayuwata, Beauty?
Ban ce ki manta da Nihal ba. Wannan al'amarin nake so ku manta da shi.
Ko da a ce wasu ne suka yi wa Nihal irin wannan abu, ban jin zan iya yafe musu. Balantana kuma gaba ɗaya wannan abu ba mu muka janyo shi.
Allah ya ƙaddara cewa Nihal za ta mutu a wannan rana a daidai wannan lokaci. So ko tana kwance a gidansu sai ta mutu saboda me? Lokacin ta ya cika.
Da a ce hakan ne ya faru, da na fi kowa murna. Domin ko ba komai, Nihal ta mutu ne a gaban iyayenta.
Kar ki manta, ɗan adam baya taɓa kaucewa ƙaddararsa.
Ina fatan ƙaddarata ta zama mutuwa. Ina fatan ƙaddarata ta zama mutuwa, Bitu. Domin na gaji da wannan duniya.
Kada ki ce haka. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri da abin da Allah ya tsara.
Yanayi, yanayi.
Ina jin ka, ka faɗa min gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, duk wani abu da yake faruwa a tsakaninmu tsama ce kawai ta makaranta. Amma ba gaba muke yi da su ba. Ka tambaya ka ji, mu kanmu muna cikin alhini da baƙin cikin wannan abin da ya faru.
Ƙarya kake yi min.
Wallahi ranka ya daɗe, da gaske nake.
Ina jin ka.
Gaskiya sir, ban san wani abokin faɗanta ba, kuma mu ma ba faɗa muke yi da ita ba. Iyakaci kawai mu haɗu a makaranta ne da ita mu rabu a makaranta, kuma ba unguwar mu ɗaya ba.
Wani ankon biki ta ce za ta yi?
Gaskiya ban sani ba.
Wallahi ba ƙarya ba ne ba. Ni ban san komai ba, kuma ba abin da muka yi mata na cutarwa.
Banda ku da ake zargi, akwai wacce ko wadda kike tunanin kamar suna ɗan takun saƙa da ita?
Wallahi in ban da bikin gama makaranta ban san maganar wani biki ba.
Ba ni labarin bikin gama makarantar.
Abin da na sani, kowa ya ci albashin zai yi biki. Bikin da zai yi kyau da ɗaukar hankali.
Mun haɗa kuɗi masu yawa, amma Nihal sun kasa haɗawa.
Ba zan ce miki ba komai ba, amma ina so ki nutsu ki yi tunani. Shin a raye ya kamata ta kasance domin yi wa Nihal addu'a, ko kuma shin so ke bayyana irin duniya a matsayin wadda ta kashe Nihal?
Ko da a ce duniya za ta kalle ni a mazaunin wacce na kashe Nihal, hakan zai sa zuciyata ta samu nutsuwa sosai don ganin na bayyana asirin da aka daɗe ana ɓoyewa.
Inda laifi na yi, inda kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 wayo, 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 wayo.
Eh, na je. Amin, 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 amin. Wallahi to insha Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Yanayi.
Amma alaikum assalam.
Shigo.
Yanayi, yanayi.
Ba kuwa muka yi?
Eh, matar Garba ne, driver.
Yanayi, yanayi, wayo.
Mijina ne 'yan sanda suka kama shi. Wai suna zargin shi da ɓatan ƙanwarka. Kuma wallahi ba shi da hannu a kai. Tunda abin nan ya faru, wallahi kullum sai ya tashi da daddare ya yi sallah, ya yi addu'a Allah ya bayyana ta.
Yanayi.
Dan Allah Alhaji a taimaka.
Yanayi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bayyana ta. Hajiya, na gode. Allah ya bayyana ta.
Amin.
Sai an jima.
To sai an jima.
Wayo, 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 wayo. Yanayi.
Kai ma kana zargin Garba da ɓacewar Nihal ne?
Ko kaɗan.
To amma me yasa ka bari 'yan sanda suka kama shi?
Ba na so in dinga shiga masa aiki. Domin a gaba za su iya fakewa da hakan su ba da uzuri in sun kasa cin nasara.
Haka ne. Amma ina da wata tambaya.
Me tambayar ki?
Idan suka kasa cin nasara akan wannan binciken, wani mataki za mu ɗauka?
Shi yasa na jawo ki gefe saboda ina so ki bani wata shawara, ƙawata.
Shawarar me kuma, ƙawata?
Ki san wani Sanata Dambo?
Waye bai san Sanata Dambo ba a garin nan?
To ɗan shi ne ce yana so na. Shi ne na ce bara na fara neman shawarar ki kafin amsa masa.
Gaskiya ba zan iya baki shawara akan abin da ban sani ba.
Haka ne. Amma yana so ya zo inda nake. Ban ba shi dama ya zo inda nake ba. Sannan kuma ya daɗe yana gayyata ta gurin holewa da dama da dama, guri daban-daban. Sai kuma daga baya na zo na tunanin maganar ki. Shine na yanzu nake ganin ya kamata mu haɗu, amma sai tare da ki.
Iye.
Eh, sai tare da ke, kar ki ce mun komai, kawai ki tashi mu je.
Ni dai wannan abin ya ishe ni. Kar in je in mutu a banza a wofi.
Abin da na ɗaura kai yake. Yau kwana nawa? Har yanzu ko waya ba su ƙara kira ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kuskure ne na yi, ba zan
Bismillah, bismillah.
Zo ki zauna.
Bacci ma ba na yi. Yanayi, yanayi,
A zauna, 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 zauna.
Yanayi, yanayi, wayo.
Sunana Nafisa, kuma ni ƙawar Nihal ce.
Na san ki.
Na zo ne na faɗi gaskiya akan abin da ya faru da Nihal.
Tana ina?
Inda kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawawan halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin.
Kin san kogo? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji, na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da ba ta kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai broda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Banda abinka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba, a ce ya haɗu da wannan ibtila'i, sai ka ce amarya mai fara kafa.
Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba jikina.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar kuma ya ba mu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa. Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje ko ni in fitan ba miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na bukatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne.
Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo din.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki, na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba ai.
Na yadda ina ce da kai da haram, kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke.
Ba zan taɓa yafe miki ba. Take ku suka zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dafi. Na sake ki.
Aisha Humaira.
Mijinki wanda ya ɗawainiya da ke, ya tsaya miki har kika kai matsayin da kike a yanzu, mijinki da ya zame miki tsani da kika hau.
Abin ya kai har da gori?
Ai ban fara ba, baki ma ji komai ba.
Ba a yarinyar da za ta zo har cikin gidan mahaifina kuma har harabar gidan mahaifina ta zo tana gaya min magana.
Ke, kamun bakinki da mijina nake.
Ban yi mamaki ba dan ka faɗi haka. Dama shi ɗan giya ai komai ma zai iya aikatawa.
Ina da buƙata a wajenki.
Inna lillahi wa inna.
Rama wa kura aniyar ta ai ba laifi ba ne.
Me abin yi?
Gaskiya dai.
Ni fa a jikina nake ji ni ce ajalin yarinyar.
Munafiki, sakarai, wawa, maci amana.
A'a Hajiya.
Ki dalla gafara munafuka.
Ke munafuka ce. Ba kya so na, ba ki ƙaunata. Na gode.
Kinga, wallahi ni ba abin da na sani, ban san komai ba.
Matata ce ta ɓata. Ya ta ɓata. Kanka kake ƙara tunawa asiri.
An yadda ba, dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Ba zan iya rayuwa yanzu babu kai ba.
To wai me Maryam ta ɗauke ni da har za ta kai ni kotu?
Fito gaban shari'a.
To Hajiya, me hujja?
Kai ne hujjata da na dogara da ita a gaban alƙali.
Me yasa mijinki ya zaɓi da ya mallaka ma ɗanki gida da kimanin miliyan 900 shi kaɗai?
Ina ganin bai kamata a ce mai tambaya ta yi wanda ake tambaya irin wannan tambayar ba.
Wannan tambayar bai saba doka ba.
Mutuncinmu zai zube a idon duniya.
Abin da kuke faɗa fa ba zai yiwu ba, sai dai idan Maryam ce ta mutu.
Akwai wuta akwai aljanna ga wanda ya aiki na gari ko aka san haka.
Mu za ki gaya maganar banza?
Ina so kotu ta yi la'akari ta ga cewa mai tambayar tana ƙoƙari ne ta tirsasa wadda take tambayar ta faɗa abin da
Godiya nake ya mai girma.
To ai ko a nan baka da hujja akan duk abin da kake faɗi.
Ba a yi kotu don tursasawa ba, an yi kotu ne domin samun maslaha da kuma wanzar da zaman lafiya.
Lauyan masu ƙara ta gama magana ko za ta ci gaba?
Za mu tattara Nazir cewa mu kai shi a kotu. Saboda wannan laifin da ya aikata, hukuncin kisa ne a kansa.
Don Allah ka taimake mu ka kai mahaifiyarmu asibiti.
Ki dai kawai kin ki sadaukar da kanki domin ki cece ta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Jama'a, ku kawo mun ɗauki, na shiga uku.
Wai ke ba za ki daina zagin mu a gidan nan ba?
Ka matsa min na ce.
Laifin me na maka da za ka ƙara aure?
To ya gaya miki sai an yi laifi ake ƙara aure?
Wallahi baka isa ka ƙara aure ba.
Kina da damar da za ki furta komai, amma wallahi baki da wata dama da za ki hana komai faru.
Hujja! Shirin zai fara zuwar muku ne ranar Juma'a 24 ga watan Oktoba misalin ƙarfe 7 na dare a YouTube channel ɗin mai suna S Fulani TV. Sai kuma shirin zai sake zuwar muku misalin ƙarfe 8 a Saira Movies TV kafin zuwan shirin Labari Na. Hujja! Shin ka riƙe hujja ko kai ma da hujja kake tafiya?
Zuwa kika da fetur ki kona mana gidan kamar yadda kika saba, Samira?
Ba zan iya jira ba.
Ba na son na ƙara ganin ki kyauta. Asma'u, ki tashi ki tafi gida don Allah.
Duk yadda na kai da yaki ce kishiya. A ce tana bibiya na bata rabu da ni ba, tun da gashi tana bibiyar 'yata.
Ina so in sanar maka ka san da cewa ina ɗauke da cikin ɗanka wata 4.
Haye! Ana yi muna jin daɗi. Malam, burin ka ya kusa ya cika. Na fatan ka cika gidan da 'yan dagwai-dagwai iyalan baba.
Wai ni kai na, wayo Allah, ka in gizo min mutuwa ta ɗauke. Duniya ga na gaji da ita wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atika, me ya same ki?
Gari na shiga uku, Atika ta mutu. Ayyo Allah da. Atika ta mutu.
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ko da kanka da isa jaruma ce. Don haka ki kiyaye ni.
Hankalin ki ya kwanta. Ki zuwa cikin gidana kin ɗaga min hankali, kawai ki fita.
Ki daina mun irin wannan.
Idan bala jaɓu ne, mu ne a sahun farko wallahi. Ba mu da sa'a.
Wallahi ni zakanya ce, barki uban kowa.
Na rantse da Allah kan in kira sunan uwarki da duk dangin ku in zage su, fitan min daga gidana.
Ai uwata ta fi uwar nan taki mai zuwa gurin bokaye.
Saboda tsabin bakin cikin ki, ɗanki ya mutu. Duk garin nan ba wanda bai san haka ba.
Kina da gidan da kika tanadar mata za ta
Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya kama wata shegen yarinya nan gidan.
Na rantsi da Allah sai an siyar da gidan nan kawai, a siyar a raba gado na a bari in je in sayan da za mu zauna.
Sai ki bashi gadon sa 'yar ayu.
Wallahi ban taɓa tunanin zan kwana asali ba a rayuwata.
Na ce maka ka dakata, kwana sai ka ƙara dawowa kuma maganan auren ma na fasa.
Yanzu Hajiya ce man bata haƙura ba sai an yi auren nan kenan.
Eh, za a daura.
Duk soyayyar da muke, yarinyar nan wai ta ci amana ta ce ta ba su aure na.
Ko wuya ko daɗi, muna nan a nan daren dandan. Bikinku da Alkasim ya zo Rufaida. On 23 za a yi dinner, 24 za a yi kamu, 25 a yi ɗaurin aure.
Amma dan tsabar rashin mutunci ka kamun bazawara wacce ta yi aure biyu da 'ya'ya biyu ka ce min ita zaka aura.
Na tsane ki a sama.
Aure da kai ba makawa.
Ke ni fa dan aure ki gwara a waye gari a ga mutuwa ta wallahi.
Dole ai, kin san yau ranar farin ciki ne.
Ki haƙuri Asma'u, komai zai wuce.
Da ni da zuciya mun kasa juriya, wai yaushe sauƙi za ya samuwa inda na yin kunci da damuwa da wani zafin ware mutuwa, na rasa za ya dan kula da ni. Garwashi, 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 garwashi.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo, baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Kar ki manta, namiji ba ɗan goyo ba ne.
Samsam maganar ki ba haka ba ne, domin namiji cikakken ɗan goyo ne. Na farko, maza su suka haife mu, idan ba 'yan goyo ba ne ta yaya za mu rinka amsa sunanmu da sunansu? Na biyu, Namiji zaki so kuma namiji zaki aura, shine zai ɗauke miki duk wani nauyi na rayuwar.
Na raini soyayya a mafarki na haifi jayayya a mafarki na na sani ƙeya tsumagiyar hanya.
From the great house of edutainment, Daɗin Kowa Global Resources present its first movie, Mafarkina web series.
Kaga abokina, ka san fa da zafi zafi ake dukan ƙarfe, gwanda mu je a take wasan nan da mu. Dan da ka ba labari gwanda a baka.
Sadaukarwar da ne miki a soyayya a baya, yanzu ba zan iya hakan ba. Don haka ina so ki dawo min da soyayyata.
Me yake damun ki, Bilkisu? Anya a hayyacinki kike kuwa?
Gaba ɗaya kun rikirkita kwakwalwata. Wai shin yanzu me kuke nufi da ni ne?
Kai haƙuri, ba wai son ka ba ne ba na yi.
Maryam, wani irin dalili ne wannan?
Kalaman soyayya.
Kalaman soyayya, Maryam.
Kalaman soyayya.
A Yazid Bello Daɗin Kowa movie sacrifice to Farah and Mifra M. Inuwa. Love, feelings, emotions, dedication, affection, desire, opinion, care, sensation, excitement, and sacrifice. Mafarkina, the web series.
Mafarkina, mafarkina, mafarkina.
Na tila ma cewar kan na ƙara ganin ka da yarinyar nan. Na rantse da Asamadu, na ƙara ganin ka da yarinyar nan sai na ma hukunci.
Kamar ya wace yarinya kenan?
Da mutuwa na ɗaukan mutum biyu, da tare za a haɗa mu.
Ni ma ba na so na rasa ki a rayuwata.
Tun da na rabu da Suleiman na kasa samun sukuni a cikin zuciyata. Domin kuwa kalaman soyayyarsa sun riga da sun gurɓata zuciyata.
Kin ganta, zuciya ce. Idan ta tuna da wanda take so, tabbas sai ta yi ƙunan da ba a taɓa tsammani.
Ashe a gurinsa ka koyo soyayya.
Created and written by Yazid Bello Daɗin Kowa. Executive Production, Daɗin Kowa Global Resources. Producer, Yazid Bello Daɗin Kowa. Assistant Director, Ismail Magajin M. Sharif and Yazid Bello Daɗin Kowa. As directed by Muttaka Lazio. What is the result in the field of the battle? Watch out on Mafarkina. Mafarkina coming soon as inshallah at Daɗin Kowa Global Resources YouTube channel. Subscribe to our YouTube channel, Daɗin Kowa Global Resources.